Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ladidin Ƙauye, kashi na 13, wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta, wata baiwar Allah daga Italy ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kairat ce ta shigo da wasu mahaukatan kaya, riga ce ko cinyar ta bata karasa ba. Ta fada jikin Humai, juyawa yana riƙe da gaban shi yana wani ihu. Kairat na ganin abin kamar wasa kuma sai ta ga yafi ƙarfin kwakwalwarta. Miƙo mata waya ya ce, "Kira min Dr. Umar please." Jiki na rawa ta dubo namba. Kira da ya Dr. Umar ya ɗauka gami da yin sallama. Kairat ce ta ce, "Umar, Humaid babu lafiya." A tsorace Dr. Umar ya ce, "To ki ce wa direban gidanku ya kawo ku asibitinmu." "To kawai," ta ce. Daga nan ta kama Humaid ya miƙe. Falo ta kai shi, ita kuma ta koma bedroom ɗinta ta sauya kaya, ta ɗau hijabi da takalmi mara tudu suka wuce. Direba ta kirawo, da gudu ya zo ya tsuguna ya ce, "Hajiya, gani." Ce mai ta yi, "Maza maza fito da mota. Asibiti za mu je, an gama." Hajiya ya ce yana fitowa daga mota. Ta riƙe Humai ta sashi a mota. Mintuna kaɗan sai gashi sun iso cikin gaggawa. Dr. Umar ya tare su. Ya shige da Humaid ɗakin da aka kwantar da shi kwanaki. Duba shi ya shiga yi da na'urori, ganin lamarin ya kusa dawowa na da ya sa shi share wahalallen gumin da ya tsatsafo mai. Ya dubi Humaid da ke ta mai da numfashi ya ce, "Humaid, kana wuce gona da iri fa." Humaid cikin walalliyar murya ya ce, "Umar, babu yanda na iya, na je na auro wacce ƙarfin halittar mu ba ta zo ɗaya ba." Umar ne ya ce, "To wallahi in ka ci gaba da kasancewa da ita kullum ko kuwa sau da rana, wallahi sai dai wata ran ka haƙura da mace kana kallon ta amma ba za ka tafuka komai ba." Umar ne ya ce, "Umar, dan Allah ka taimake ni, yanzu ya za a yi?" Iska Umar ya fitar da bakin shi can kuma ya ce, "Yanzu shawara ta ba za ta yi amfani ba saboda kuna cin amarcin ku." Yanzu Umaid ne ya ce, "Yanzu fa ba maganar wasa muke yi ba. Da Allah ka duba please." Umar ne ya ce, "Kar ka damu, amma ka kiyaye fa kar a samu matsala. Insha Allah," Umaid ya ce. Daga nan ya ba su magani, kasancewar Kairat na wajen, suka wuce gida. Tunda suka koma Kairat ke ta tattalin Humaid. Kwana 3 a tsakani sai ga Humaid ya ji sauƙi. A lokacin ne ta zo mai da buƙatar ta. Humaid baya son ta san halin da yake ciki, shi yasa yake son ɓoye mata. Yau kam zama ta ta fara kuka kamar wacce aka yi wa doka. Humaid na bacci ya jiyo kukanta, a zabure miƙe yana gurin da ta zuba uban tagumi. Tambayar ta ya shiga yi, ko kallon shi bata yi ba ta fara magana tana cewa, "Wallahi na yi nadamar aurenka, ashe dama kai da mace bambancin ku kaɗan ne. Wallahi ni ba da na san haka ne ba na aurenka, ka je ka nemi daidai da kai. Wallahi ba za ka ɗauki haƙƙina ba ko kuma ka sani bin mazan banza. Ka dandana min zuma a baki, yanzu kuma ka ce ba za ka iya da ni ba." Kuma jiki a sanye ce, "Don Allah kai ki haƙuri, ba zan iya rabuwa da ke ba, kar ki guje ni." Tashi ta yi kamar wacce aka zabura ta yi cikin bedroom ɗinta. Fito da kaya ta fara yi ta loda su akwati tana kuka. Tsugunawa ya a gabanta yana bata haƙuri, ko kallo ma bai ishe ta ba ta ci gaba da kwasar kayanta. Tana gamawa ta ce, "Saura takardata." Umar da ya ɗauki lamarin ƙarami sai ya ga abin ya zarce gona da iri. Yana roƙarta, ita kuwa tana tafiya. Ficewa ta daga gidan da katotan akwati ta bakin titi. Na ta tara ya kai ta har ƙofar gidansu. Tana sauka ta miƙa mai kuɗin shi, ta nokin mai gadi ya buɗe. Mata da sauri ta shige cikin gidan. Samun mominta ta yi a falo tana kallo a tashar MBC 2. Kwanciya ta yi ta fara rera kuka. Momin ce ta ce, "Ki yi min bayani mana, mai ya faru? Daga biki yau kwanaki 5 amma ki ce kin taho da katon akwati. Ko wata matsala ce? Kin fi ƙarfin ki kira ni a waya." Momi ta dinga jero mata tambayoyi a jere. Kairat ce ta dubi momi.
Tana hawaye ta ce, "Momi, ki fahimce ni, please kar ki yi min mummunar fahimta." Momi ce ta ce, "Tashi mu shiga ciki, kin san gidan baya rabo da mutane." Rufa wa Momi baya ta yi tare da akwatinta suna shiga. Momi ta ce, "Ina jin ki, yau ya aka yi?" Wani sabon kukan ta fara ta ce, "Momi, wallahi mutumin nan ba shi da lafiya. Momi, ba zan iya zama da shi ba. Wallahi Momi da bata fuskanci inda 'yar tata ta dosa ba. Yasa ta cewa rashin lafiya kuma eh Kaira ta ce. Daga nan ta bata labarin hirar da su mai suka yi a asibiti da kuma yanayin zaman su. Momi cikin jinjina lamarin ta ce, "Gaskiya zama ba zai yi ba, ba za a cuci iyata ba. Ya san ba shi da lafiya ya auro ki tab, amma bari yau daɗin ki yana hanya sai mu yi maganar ajiyin da lamarin zai kaya." To ta ce, daga nan ta kwanta, Momi kuma ta yi waje. Gidan su Mai Momi ce ta cewa Daddy, "Anya baka zargin wannan yaron Ammar shine ya sace Khadija?" Daddy shiru ya yi na ɗan wani lokaci can kuma ya ce, "Eh to gaskiya ba zan zarge shi ba kasancewar baya gari. Kin san iyayen shi ba 'yan Najeriya suke ba. Amma zan sa a bincika mun ko da wata maƙarƙashiya." Momi ce ta share wasu zafafan hawayen da suka kwaranyo mata. Daddy cikin tausayawa ya ce, "Dole sai haƙuri." Momi ta ce Jalal ne ya shigo cikin sallama bayan su Momi sun amsa ne Jalal ya ce, "Daddy, kun ji abin da ya faru?" Momi ce ta dubi Jalal ta ce, "Menene ya faru?" Gyara zama Jalal ya ce, "Momi, wallahi matar yaro mai ce ta ce wai sai dai ya sake ta." Cikin halin koyin kula Daddy ya ce, "To sai me? Ni ban ga dalilin da kowa zai tada hankalin shi ba. Ina ce aure ne, to tun da ya riga ya yi shi kenan ya je ya ci aure." Momi uffan bata ce ba, ta miƙe cikin ta yi cikin bedroom ɗinta. Bayan wata ɗaya, kwance yake a falo kallo ya kunna amma hankalin shi baya wajen. Tunani ne suka taru suka yi mai yawa, ya rasa tudun dafawa. Jin knocking ya sa shi miƙewa. Handle ɗin ƙofar ya murɗa, ganin Kairat ya sa shi mamaki. Cikin fushi ta ce, "Kar ka yi zaton ko na zo ne, dama na zo ne in gaya maka ciki ne da ni, kuma wata 3, kuma sati 3 kenan." Hamdala Humaid ya ce, "Kin ga muna da rabon samun babies ko?" Murmushin da bai kai zuci ta ba ta ce, "A cikin wa? Ce maka aka yi zan yi shayarwa? To ka sani haihuwa ma ba zan yi ba, dan yaron da ba a gidan uban shi nake ba, me zan haifa?" Umaiji ya yi damuwar tashi ta kuma ninkuwa over cewa ya, "Please Kairat, ki fahimce ni mana, ni fa ba ni na kore ki ba, ke kika tafi da kanki, ban san laifin da ne miki ba." Buɗe baki ta ce, "Au, baka san ma laifin da kai ba, to bari in tuna maka. Ko ka manta da kai da mace bambancin ku kaɗan ne?" Dafa kai Humaid ya ce, "Ki bar ganin ina lallaɓa ki. Wallahi zan yi miki dukan tsiya kuma in ga mai tsaya miki." Kallon sama da ƙasa ta mai kana ta ce, tur ta yi gaba. Tana fita Humaid ya mai da ƙofa ya rufe. Ya fara kuka kamar ƙaramin yaro. Yana tambayar kanshi wai menene a rayuwa ba shi da sa'a. Yanzu ya yi aure don ya ji daɗi amma sai tozarci da yake biyo baya. Ga wannan shegiyar yarinyar ta yi sanadiyar haɗa shi da iyayen shi. Wayyo Allah na, ya faɗa cikin ƙunar rai. Da zan ga Khadija sai na kusa kashe ta domin ita masifa ce a cikin rayuwata. Momi ce zaune riƙe da carbi tana lazimi. Jin sallama ya sa ta ɗago kai, ganin Khadija ce take shirin shigowa falon. Ya sa wani matsanancin kuka ya kubce wa Momi. Tana cewa, "Daughter, ashe zan ganki. Wata 3 kenan ba kya gida." Ita ma Khadijan wani kuka ne ya subuce mata tana, "Momi, ki haƙuri. Na san na yi muku laifi amma kafin in zauna ku yafe min." Ta haɗa hannuwanta biyu tana roƙar su. Momi rungume ta tai ta ce, "Baki mana laifin komai ba daughter, amma kin samu fargaba." Riƙo hannunta Momi tai ta ce, "Zo nan ki je ki yi wanka sai ki zo ki ci abinci." Babu musu ta bi Momi bayan Momi ta raka ta ɗakin ta na da kafin ta yi aure ta fice. Wanka ta shiga ta yawala ta tada sallah, tana idarwa ta zauna gaban dressing mirror ta fara tsara kwalliyarta. Wata doguwar riga ta gani baka mai adon stone a jiki da kuma fulawoyi masu kyau. Farin ciki ne ya lulluɓe ta, ta fara magana cikin zuciyarta tana cewa, "Anya na yi wa Momi halacci da har na tafi na barta? Gashi duk da haka ba ta ganin laifina kuma ba ta fifita 'ya'yanta a kaina."
Share guntun hawayen da ya kwaranyo mata ta yi, ta sa rigar da kuma brazier da pant ta sanya riga. Rolling ɗin ɗan kwalinta ta yi ta fito, ganin bata ga Momi a falo ba, ya sa ta wucewa bedroom ɗinta, can ma ba ta nan, ƙara fitowa ta yi ta zuwa kicin. Rungume ta Momi ta yi ta baya ta ce, "Momi, da kanki kike girki. Ina Ummi fa?" Momi ta ce, "A'a, ai yau dole na yi miki girki, daughter na guda ta dawo." Daga nan suka shiga hirar duniya, amma Momi bata ce mata ina ta je ba, ita ma bata ce komai ba. Bayan sun gama girkin ne suka wuce dining, cikin so da ƙauna suke cin abinci. Momi na ta janta da hira. Jalal ne ya sallama, amsawa suka yi. Khadija da Momi. Jalal jin muryar Khadija ya ce, "Ta yaushe a gari, ko dai maka kika je ne?" Bude baki Khadija ta tana dariya ta ce, "Yaya Jalal, na siyo ma kallo kallo." Ba shi ba Momi sai da ta yi dariya. Zama ya shi ma ya ce, "To Momi, na abinci na." Khadija ce ta ce, "Kaga, zo mu ci a nan, in ba mu koshi ba mu ƙaro." Zaro ido Jalal ya ce, "Ta kina so yaya Humaid ya zo ya gani ina cin abinci da matarsa kenan ko?" Ɗaura fuska ta ta ce, "Bari in zubo ma naka." Momi na kallon yanayinta amma bata nuna mata ba. Tana fita Jalal ya ce, "Ina ta je ne wai?" Cikin raɗa Momi ta ce, "Wallahi bata gaya min ba, ni kuma ban tambaye ta ba." Tana dawowa riƙe da plate na abinci Jalal ya ce, "To sannu a yawo." Dariya ta ta ce, "Yaya, ni fa ba yawo na je ba." "To ina kika je?" ji Jalal. "Garinmu na je." Momi ce ta ajiye cokalinta ta tsaya kallon Khadija. Wace magana take yi ko a jikinta, kuma babu alamun damuwa a fuskarta. "Wallahi yaya Jalal, ina gidanmu. Ganin babu wanda yake shiga gidan ya sa ni yin saukar dare. Na buɗe gidan na zauna a ciki, kuma ko inna da Malam Adamu ba su san ina nan ba, don babu wanda na gayawa. Shi ya sa ma ba san ina nan ba. Komai ba ni da matsalar abinci, kasancewar komai na ɗiba." Momi sai lokacin ta yi magana ta ce, "To me ya haɗa ku da Umar?" Nisawa ta yi ta ce, "Tunda muka je inda yake wulaƙanta ni. Ni kuma ya sa na gudo kawai na koma can gida." Kuka Momi ta sa tana cewa, "Dama cin mutunci da tozarcin da Umar zai yi mana kenan. Ya kyauta." Jalal ne ya ce, "To Momi, ai mun tunda ta dawo farin ciki za mu yi. Shi kuma ya Humaid ɗin ku yafe mai." Momi bata ce komai ba, ta share hawayenta ta ce, "Daughter, Allah ya miki albarka. Mu mun haɗa ku ne, ke baki bijire mana ba, amma shi ya bijire mana." Haƙuri Khadija ta shiga bawa Momi. Washe gari Daddy ya dawo daga tafiyar da ya, ganin Khadija a falo ya sa shi ba daɗawar idanu ya ce, "Khadija, saukar yaushe?" Cikin ladabi ta gaida Daddy ta ce jiya, kanta a sunkuye. "Masha Allah," Daddy ya ce, daga nan ya wuce ciki. Jalal ne ya shigo da ‘yar dariyarsa ya ce, "Albishirinki. Goro?" Khadija ta ce, "Fari ko ja?" Khadija ta ce, "Fari kalma." Zama ya kujera mai kallon tata ya ce, "Na kusa yin aure." Tsalle ta buga sai da su Momi suka fito suna cewa, "Me ya faru ne? Hayaniya ta yawa." Khadija ta ce, "Aya Jalal ne zai yi aure." Ido Momi ta yi ta ce, "To yaushe ne? Mu kan ba mu sani ba." Khadija ce ta yi shiru, can kuma ta ce, "Ya Jalal, gaya mun sanar da su." Dukansu ta ba su dariya har Daddy sai da ya tara. Shi ya sa tafiyar ta kowa ya missing ɗin dariya. Daddy ne ya ce, "Ai bikin da saura saura nan da sati 3." Khadija cikin murna ta ce, "Tab, ni kam wa zai yi min anko?" Ta zuba tagumi. Momi ta ce, "Da kina da saurayi da sai ya miki." Dariya ta sa ta ce, "Ta bai kuwa Momi, ke za ki yi min atamfa da material da kuma gwaggwaro. Tunda na ji ɗazu yaya Jalal suna waya da antin tamu." Momi ce ta zaro ido ta ce, "To wannan kayan da kika kira sun kai 50,000." Khadija ce ta ce, "Momi, kar ki damu, in ba su isa ba zan ƙara miki." Daddy da yake ta dariya ya ce, "Momi and daughter an gaba ɗayansu." Dariya Jalal ya yi. Momi ta ce, "To kaji so, kaji ko kar su ji kanmu fa." Juyawa Khadija ta ce, "Yawa Daddy, kuma gyale da takalmi da jaka da sarka da ɗan kunne." Daddy shi ma ganin abin ya zo kan shi ya sa shi cewa, "Ke kuwa baki da samari ne?" Dariya ta sa ta ce, "Daddy, na daina samari, kowa ya zo ya gansu zai yi sha'awarsu." Kasancewar Daddy da Momi suna wasa da 'ya'yansu. Daddy ne ya ce, "To na ji, shi kuma Jalal me zai siya miki?" Shi ma juyawa ta tana kallon shi ta ce, "Ya ango, turare da kayan make-up."
Dariya ya ce, "Karki damu autar Momi." Daga nan suka miƙe, kowa ya shige nashi ɗakin. Dare na yi ta zo yi wa Momi sallama, sai ga wani yaro nan ya shigo. Yana sallama da Khadija. Zaro ido ta ce, "To ko ma waye ya makaro?" Momi da take jin ta ta ce, "Ka je ka ce ya yi haƙuri, gobe ya dawo." To ya ce yaron to ya ce ya fita. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Ladidin Ƙauye, wanda marubuciya Zainab Habib Mum Islam ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Italy ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Na fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Bisalam.